Ɗin nan ja'alna, an gane ko, mun sanya wa annabawa kafin ka me, li kulli nabiyyin, kowanne annabi, ba annabin da ya tsallake wannan jarrabawar, sai da muka sa masa aduwan, muka sa masa maƙiya. A ada ne da shi maƙiya, maƙiyan da awarsa, maƙiyan tafarkinsa, maƙiyan abin da yake yi na kira zuwa tafarkin Allah. To amma su wane ne waɗannan maƙiyan? Sai Allah ya ce shayatin, shaidanu. Kun san aka ce shaidan shine duk wanda yake wuce gona da iri akan ɗan uwansa ta fuskar cutarwa da hana shi yin abin da ya dace, to shine shaidan. To wanda yake yin wannan a cikin aljanu shine shaidanin aljani. Wanda za a zo a yi wa'azi, a yi wa'azi, a yi wa'azi, wani aljanin ya ji sai ce kai, ya kamata gaskiya a tuba. Ka tuba kamar yaya? Yanzu kai wannan wa'azin har ya ratsa ka? Akwai aljanin da haka suke. Kamar yadda kaji akwai mutane dan aka zo yanzu aka yi wa'azi, aka yi wa'azi, ɗabi'arsu ta munafukai, ayyukum zadatu hadhihi imana. Yanzu ya Ustaz, na ga alama wa'azin nan ya shige ka ba, na ga alama wa'azin nan, to ga rol ɗaya, a da Allah ka bari mana, kai yanzu aka gama wa'azi, a'a Ustaz, Ustaz. To wa'innan su ne shaidanu kenan, wa'inda da duk wata dabara da za su yi sai sun yi sun dawo da mai saɓo ruwa, ko kuma sun hana wanne zai fahimci gaskiya fahimtarta. To Allah ya ce haka annabawa, kowanne annabi ya yi fama da irin wa'innan a cikin aljanu, a cikin mutane. Allah ya ce yuhi ba'dhum ila ba'dhin, sashin su yana wa sashi wahayi. Me wahayi? Ma'ana yana saƙa masa, yana sa masa waswasi a zuci. To kun ga shaiɗanin aljani shine mai iya saƙa ma mutum wani abu a zuci, min sharril waswasil khannas kenan. Al khannas shine wanda yake a ɓoye baka iya ganin shi. An fahimta? To su ne waɗanda suke iya amfani da shaidanu cikin mutane, sai su riƙa saƙa musu abubuwa waɗanda su kuma za su riƙa applying ɗinsu ko akan ‘yan uwansu ko akan karan kansu. Amma dukkansu sun yi tarayya wajen ƙoƙarin dakushe bin tafarkin Allah da bin tafarkin manzannin Allah. Allah ya ce da manzon Allah, to kowa ya yi fama da irin wannan, kuma mun san kana cikin ɓacin rai na abin da ke faruwa, saboda haka karbu da su. Kamar inda Allah Maɗaukakin sarki a can baya ai ya gaya mana cewa, an gane ko, fa in kazzabuka faqad, a cikin suratu Ali Imran, ta suratu Ali Imran, fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika.
In kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablik.
Ja'u bil bayyinati.
Ja'u bil bayyinati was zuburi wal kitabil munir.
Allah ya ce ka yi haƙuri ya kai Annabi Muhammad, idan ma sun ƙaryata ka, tunda sun zo sun ce ƙarya kake yi, sun ce kai mahaukaci ne, sun ce mawaƙi ne, sun ce boka ne, sun ce can yake samun wani rafani yana karanto mai, yana zuwa yana karanto wa mutane, ba irin muguwar kalmar da ba su jefi manzon Allah da ita ba. Allah ya ce to ka ƙyale su, ka yi haƙuri. Faqad kazzaba alladhina min qablihim, faqad kuzziba rusulun min qablihim, an min qablika, an ƙaryata manzannin da suka zo kafin ka. Ai kai ne ƙarshen annabawa da manzanni. To manzannin da suka zo kafin ka, kar ka ɗauka su ma sun tsira daga irin wannan ta'adar. Kuma manzannin nan ja'u bil bayyinati, duk wani dalili fayyatacce da wata mu'jiza da za ta nuna cewa daga Allah suke, sai da suka zo da ita. Wazzuburi, sun zo da littattafa, shine zabur kenan. Wal kitabil munir, sun zo da littafi wanda yake mai haske, mai haskakawa. Ba abin da ba su zo da shi ba wanda zai gamsar da wanda suke tallata ma da a wasu. Amma a haka sai da aka samu wanda suka karyata su masu ɗimbin yawa. Allah ya ce wa laqad kuzziba rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما
Rarrashi mun wuce wannan ayar a cikin wannan sura karatunmu na bara. Allah madaukakin sarki yake cewa wallahi ba shakka an ƙaryata wasu manzanni fa da suka zo kafin ka.
Walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu, kuma sun yi haƙuri a bisa ƙaryatawar da aka yi musu. Wa uzu, an cutar da su, an zage su, an ci mutuncinsu, amma sun yi haƙuri hatta atahum nasruna, har sai da nasararmu ta zo musu. Allah ya ƙarfafe su da nasara, wasu aka yaƙi suka karya masu ƙaryatawa, kamar yadda manzo Allah shi ma ya faru da shi. Allah ya ce wala mubaddila li kalimatillah, amma abin da nake so ka gane, ba mai iya canja kalmomin Allah, wanda Allah ya hukunta shi ne zai ci gaba da wanzuwa. Allah ya ce wala qad ja'aka min naba'il mursalin, kuma labarai na manzanni sun zo maka, muna baka su ne saboda ka ji irin yadda manzanni kafin ka suka yi gwagwarmaya da mutanensu. Yo Annabi Musa alayhi salatu wassalam, lokacin da annabi alayhi salatu wassalam ya je aka yi mi'raji da shi, ya gana da Allah, aka shar'anta mai salloli 50, ko in ce aka shar'anta mana salloli 50. Manzon Allah da ya dawo ya zo sama ta shida zai wuce Annabi Musa. Annabi Musa ya ce to ya kuka yi da Ubangijinka? Ya ce alhamdulillah, ganawa ta yi kyau, an samo abubuwa masu ɗimbin yawa. Ya ce to me aka ɗora muku? Ya ce an ɗora mana salloli 50. Annabi Musa ya ce kai, ya ce Muhammad ka koma. Ya ce ina da experience kafin ka. Yanzu Annabi Musa yana gaya mai ne based on experience. Ai ya riga shi ko? Ya ce ina da experience akan Banu Isra'ila, sun fi mutanenka komai, ƙarfin jiki da falala da damammaki da komai da aka yi musu. Ice amma abin da aka ɗora musu bai kai wannan ba, suka kasa. Koma ka ce da Ubangiji ya rage maka, kar ka saki ka tafi da wannan salloli 50. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda za ka gane ya yarda da experience, manzon Allah ya ce gaskiya ne, sai ya koma. Manzon Allah ya koma gurin Ubangiji, ya aka yi? Ce ya Allah a tausaya, 50 ɗin nan sun yi yawa. Allah ya ce to an cire 5, sun dawo 45. Yana dawowa Annabi Musa ya ce to ya ce an cire 5, ya ce kaga ka koma kawai. Haka Annabi Musa suka yi ta yi, ana cire 5, ana cire 5, ana cire 5, ya zo ya mai da shi, ya zo ya mai da shi, har sai da aka zo gabar da 5 ɗin ma Annabi Musa ya ce wallahi in so samu ne ka koma a rage. Manzo Allah ya ce gaskiya na koma da yawa, ina jin kunya Ubangiji. Sai Allah ya ce to tunda ko haka ne, to wannan 5 ɗin makwafin 50 take. Duk sallah ɗaya tana matsayin sallah 10, za a ba ku ladan sallah 10. Wannan shine karamcin da Allah ya wa manzon Allah cikin wannan ibadar da yi. To ku duba ku ga abin da Annabi Musa yake faɗa, kuma da gaske ne. Yanzu ku duba salloli ne guda 5, amma ku duba yadda ake kokawa da su. Akwai wanda fa baya sallah shi, sun mai nauyi. Akwai wanda kuma in ya tashi, in an samu yayi sallar asuba, to da azahar da la'asar da magariba da isha sai a lokacin da ya samu dama zai yi. To ina kuma da a ce maka 50 ɗin ne yanzu, ba farka a 50 ba ku gane. A'a, yanzu ba 5 bace da mu, an fahimta ko? Ba 5 bace yanzu da mu, 5 ce ko? To ana nufin a cikin yini guda, a yini guda za a yi mai, za a shar'anta mana salloli 50. Kamar yanzu guda 5 ɗin nan, to za su zama guda 50 ne. An fahimci wannan da kyau? To kun ga ya za a yi don girman Allah. Ai wasu wallahi sai dai su shiga wuta, amma wallahi ba za su yi 50 ɗin nan ba. To 5 ɗin ma ya aka cika. Kun ga wannan duk yana cikin abin nan ɗin jin kan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfana da experience na annabawa da suka zo kafin shi. To kun ga wannan darasi ne da za mu yi akan irin wannan. Da za mu shigo cikin rayuwar manzon Allah da amfani da experience ɗin mai experience, za ka ji manzon Allah bai da girman kai. Ba ma annabawa ba, sahabbai ma suna yi masa, suna gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya zama na cewa kuma ya bi shawararsu. Saboda haka kakka zama mai girman kai. Girman kai ba shi da wani amfani, kuma za ka yi ta asara idan kana da girman kai. Saboda wani zai ga wani abin da ya kamata a ce an gaya maka, sai a ce a kai gaya mai, sai ce ko an gaya mai ba yadda zai rabu da shi, kuma kai gagaruma asara ta miliyoyin kuɗi saboda girman kai, ko ka je ka auka ma wata halaka. Shi yasa kuka ji an ce girman kai rawanin tsiya. Allah ka kiyashe mu. Maza Allah ba shi da girman kai, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya masa wannan. To haka Allah madaukakin sarki ya ce masa wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Yadda ka gani ɗin nan ya kai Annabi Muhammad, haka muka sanya wa kowanne annabi maƙiyi daga cikin mujrimai. Kenan duk wani maƙiyin annabi to mujrimi ne. Kenan duk wani maƙiyi na tafarkin annabi mujrimi ne. Duk wanda yake kin tafarkin manzanni, kuma bil akhas wanda yake kin tafarkin manzanmu Annabi Muhammad, mujrimi ne. Saboda in ba mujrimi ba, ba mai kin tafarkin annabawa. Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad yake cewa wallahi buƙatar da muke da ita akan annabawa ta zarce buƙatar da muke da ita akan abincinmu da abin shanmu. Yace daidai take da buƙatar da muke da ita zuwa numfashinmu, saboda babu wani sakan face kana da buƙatar shiriyar Allah a tattare da kai. To kuma wa'inda za su nuna maka wannan shiriyar ta Allah su ne annabawa. Amma za ka iya awanni baka ci abinci ba ko baka sha ruwa ba, amma ba zai yiwu a ce ka yi mintuna ka tsaraita daga shiriyar da Allah yake so ka hau kanta ba. Ai za ka halaka ne. Tafiya fa akwai nau'in tafiyar da Allah yake so ka yi, magana akwai nau'in maganar da Allah yake so ka yi, kaya akwai nau'in kayan da Allah yake so ka sa, kallo akwai nau'in kallon da Allah yake so ka yi, ɗanɗano akwai ɗanɗanon da Allah yake so ka yi. So ba wani lokaci da zaka ce baka da buƙatar wata shiriya ta annabawan Allah. Cikin duk minti ɗaya kana da buƙatar shiriyar annabawan Allah. Kenan buƙatuwarka zuwa gare su tafi buƙatuwarka zuwa abinci, saboda kana iya awanni baka ci ba. Ina fatan mun gane. To Ubangiji subhanahu wata'ala haka ya gaya mana. Kuma kun ga hadisin Waraqatu bin Nawfal wanda yake cikin Sahihul Bukhari, hadisin lokacin da aka yi manzon Allah farkon da aka yi masa wahayin iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kun ga shine farkon wahayin da aka yi manzon Allah, yana cikin garu Hira, yana cikin kogon Hira. Manzon Allah da ya ga mala'ika a lokacin nan bai taɓa ganin shi ba, ya ga abu baƙo kuma bai taɓa ganin halitta irin ta ba. Sai manzon Allah ya samu damuwa, yake ta tunanin cewa kada fa wani abu kuma ya samai mara daɗi. To kun ga da ya zo gurin Sayyidatuna Khadija matar shi, shine sai ta ce ina, ta ce ka kwantar ma da hankalinka, in dai irin abin da kake tunani ne mara daɗi na mummunan ƙaddara, a ce wai ka shiga cikin wani yanayi mara kyau, ai ba ka a cikin wannan layin. Ta ce kai da kake sada zumunci, ba ta da aya a lokacin nan, amma tana da abubuwan da za ta kwantarwa da manzon Allah hankali, kuma har yau waɗannan abubuwan suna aiki haka kuma suke. Ta ce kai da kake sada zumunci, kake rainon marayu, kake taimakon mara galihu, kake nemowa don ka ba marashi, kai da kake saukar baƙi, kai da kake kaza, sai ta riƙa lissafo wasu ɗabi'un kirki na Annabi Muhammad. To kuma ko yau in dai Allah ya azurta ka da ɗabi'un kirki, to da izinin Allah za ka ga mummunan ƙaddara Allah yana kare ka kanta. Da haka ka zama mutumin kirki. Sana'iul ma'arufi taqi Masari as-su. Haka manzon Allah ya ce, kyawawan ayyuka na gari, ɗabi'u masu kyau, irin waɗannan sada zumunci, kyauta, sadaka, jin tausayi, tawalu'u, rashin girman kai, ka zama mai amfani ga mutane. Manzon Allah ya ce yana kare mutum daga miyagun ƙaddarori. Sai ka ga mutane abokananka suna ta asara a dukiya, a kaza, a kaza, kai kuma Allah ya kare ka saboda kirkinka. To lokacin da ta kai manzon Allah gurin Warqatu bin Nawfal, ya tattambaye shi me ka gani?
Sai ce, ai kaga irin halittar da na gani, ga irinta, ga irinta, ga irinta, ga irinta. To shi Waraqatu bin Nawfal ɗan Makka ne, amma a lokacin.